يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake ba mu dama don sake haɗuwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka na Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda yake cikin asibitin ido a nan garin Maradi a jamhuriyar Nijar. A yau muna rana ta 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya daidai da 7 ga watan uku shekara ta 2026 meladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Don uwa, muna cikin wannan majalisi ba don komai ba saboda ci gaban darussan da muke gudanarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wayannan kwanaki masu daraja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna yi ne dan shi, kuma Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu, ya yafe mu kurakuran mu. Allah ya sa muna cikin yantattu masu cin riba wayannan kwanaki masu albarka. Ya koyan uwa musulmi, kamar yadda dama tafsirin mu na wannan shekara, program ɗin shine dama Suratu Yusuf, mu karance ta daga farkon ta har ƙarshe. To cikin ikon Allah, yau Allah ya kawo mu ayoyin ƙarshe na cikin wannan sura, domin surar dama tana ɗauke da ayoyi ne ɗaya ɗaya ɗaya, kenan 111. To mun karance ayoyi 107. Kaga ko kenan sauran abin da ya rage mana bai wuce wato aya 4 ba kenan. To Allah ya ba mu dacewa. Kenan yau dai za mu tashi fadan Allah ta'ala: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Kafin mu ci gaba, bari mu saurari tambayoyin da ke akwai, in yaso sai mu dora insha Allah mu ida.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, wani irin zikiri ne ake yi idan an yi sujudi na cikin tilawa Alƙur'ani?
To ina ganin akwai addu'a wadda tana nan cikin Hisnul Muslim, wanda mai Hisnul Muslim ya kawo ta cewa a ce sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi wanda yayi wannan tambayar ba lalle ba ne yanzu ga karatun da muka yi yanzu kawai da muka faɗa wato ya zama to ya riƙe, amma ka nemi littafin Hisnul Muslim da Hisnul Muslim kenan, ba Husnul Muslim ake ce mishi ba, kuskure. Hisnu ai hawan nan kasra ke gare ta, daga alhisn shine katanga, katangan musulmi kenan, Hisnul Muslim, katangan musulmi. Ka nemi wannan littafin, a cikin shi za ka ga akwai wannan addu'ar, wannan wanda muka karanta kenan, addu'ar da ake yi in an yi sujudu tilawa. Kuma wanda bai iya ba, in baka iya ba, kafin ka koya ko kafin ka haddace, kawai ka zangi subhana rabbiyal a'la kamar yadda aka saba kawai. Ya amma ka nemi wancan addu'a kenan, tana nan cikin wannan littafin da muka ambata, sai ka haddace insha Allah. Na'am.
Mai tambaya ta biyu ya ce, malam, ya halatta mutum ya bi matar shi sallah saboda ta fi shi harda?
A ba yiwuwa, ba yiwuwa ka bi matarka sallah. Ita dai za ta bin ka sallah. Ka ji yanda abin yake, ita za ta bi ka sallah, amma ba kai za ka bi ta sallah ba. Ko da dai da cewa wato an ce a gabatar da wanda ya fi karatu, to amma ai waccan ayar dai wadda mata dama suka ce kowa daga cikin maza ya haddace ta, saboda dai kawai ya nuna musu dai shi wani ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Namiji shine gaba a limanci wato Da mace, namiji shi ke gaba. Domin haka ko da addu'ar da ake yi tsakanin ango, ko da sallar da ake tsakanin ango da amarya da aka kawo maka amarya, nafilan nan da kuke yi, kai ne za ka ja ta sallah. Ko da ko a ce ita hafiza ce ta haddace Qur'ani, sai dai an gama sallar daga baya kuma hukuma ta yi ta ma gyara. Eh, wannan kuma babu ne. An gama sallah aka salamce, ya zo kuma ta zaunar da kai ta yi ta ma gyara, nan wurin kayan kaza, kaga jahilci ne, ba haka bai. Eh, haka ne. In kuma ka ji zahi kenan, kai ma daga nan kai kuma ka tashi kai karatu. Amma dai kai ne zaka ba da sallah, kai ne jagora. Sannan kuma idan za ka yi sallah da kai da matarka, ba jerawa ake yi. A ita za ta koma baya ne, kai kuma kana gaba. Amma ba zai yiwu ba kenan ku jera ƙafa da ƙafa irin yadda za ku sallah da kai da wani. Ba haka ba ne, ba a yin sallar namiji da mace, wato ko da kan matarka ce tana baya, kai kuma kana gaba. Yawwa, to wannan shi.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin sana'ar tura film ko waƙoƙi a salula ko a cikin kile?
A ya danganta, a kalli irin waƙoƙin da kake tura, in dai na saƙo ne, da kuma film film ɗin da kake tura, in dai na saƙo ne, to haramun ne. Wannan aikin ya zama haram, babu shakka. Amma idan ya zamanto waƙoƙin da kake turawa ɗin waƙoƙi ne na waƙoƙin musulunci, misali yanzu kamar anashid, kamar wasu waƙe wanda yake manzumat ne irin waɗanda aka waƙe wasu littattafai da waƙa kenan ta larabci. Mun gane, tunda ai akwai su suna nan da yawa ko? Irin wannan ne ka tabbatar irin su ne kake turawa, to wannan kenan ba haram ba ne ba aikin ka. Amma in dai ka san waƙoƙi ne irin dai na soyayya da fina-finai irin waɗanda suke kawai wato na shirme, wallahi wannan kasuwancin naka to na haram ne. Yana da kyau ka sake nazari, ka sake wata sana'a. Amma in dai irin wannan kasuwancin wannan shine aikin ka, to gaskiya wannan haramun ne, kuma kana cin haram, wanda dukkan ma alheri a ce kana ciyar da su ne da haram, in iyalanka ne kana ci da su ne da haram. Saboda wannan sana'a ba sana'a bace ba, Allah bai yarda da ita ba, Allah bai yarda da ita. Ya kamata wato mu ai magana ta gaskiya, galibi dama wannan harakokin da wannan kasuwancin, duk wanda ka ga yana yin su, in ka lura sai kaga dama bai damu da addini ba, bai damu da addini ba, dama ba tsayayye ba ne ba, ba shiryayye ba ne ba. Haka shi duk inda ta faɗi rataya babu abin da ya dame shi, duk inda dai za a samun kuɗi kawai an biya. To mai imani yana tunanin goben shi, dan ya tabbatar sai an yi goben, kuma ya tabbatar akwai tambaya, kuma ya tabbatar akwai kabari. Yana son ya samu sassabci ranar mutuwar shi da ran da za ya shiga cikin kabarin shi a baro shi shi kadai. To yana tunanin wannan makomar tashi, dan haka duk abin da za yi, ko da kasuwanci za yi, yana tunanin wani kasuwanci ne Allah ya yarda shi. Amma wannan sana'a ba sana'a ba ce ba, Allah bai yarda da ita ba, saboda ba ta tarbiyyar da take da ba ta wato ɗiyan mutane, da ba ta matan mutane, da gurɓata al'umma, haramun ne. Da haka wanda ke irin wannan sana'a ya sake dubawa, ya nazari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai canji mafi zama alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هل هناك شروط أو واجبات لاعتكاف عشر آخر رمضان؟
Na'am, wai yana tambaya akwai sharuɗa na itikafi da kuma abubuwan da sai mutum ya cika su sannan yake yin itikafi. Eh, kowace ibada tana da rukunai, tana da sharuɗa. Ka gani shi itikafi rukunnan shi shine niyya da kuma iltizamul masjid. Rukuni na farko shine wato niyya. Rukuni na biyu shine ka dawwama a masallaci din, kar ka fita a cikin iyakar kwanakin da kace za ka yi. Wannan su ne rukunan itikafi. Sannan kuma abubuwan da suka zama wajibi ga mai itikafi shine ya mai da hankalin shi ga ibada. Kar kana itikafi da amma kana taɓata lokaci. Wayarka kullum tana tare da kai, zama da sauran wanda ake itikafi dan ana hira, cin naman juna, a dinga gulma, a dinga zage-zage, kuma ba a kula da ibadar ba, ba a mai da hankali gare ta ba. To wannan duk ababe ne wanda suke wato za su bata maka itikafi. Dan haka kenan Wannan su ne rukunan itikafi: niyya da kuma lazimtan masallaci, ka'abar masallaci sai inda dalili mai ƙarfi. Misali, kana cikin itikafi kuma sai rashin lafiya, dan ka je can ga asibiti can, wata clinic ga ta can, ka je ka samo magani ko a duba ka ka dawo, wannan uzuri ne. Ko kuma a kaddara cikin masallacin gaba ɗaya ba ban ɗaki, ga wani gida can za ka je ka biya buƙata ka dawo. Ko kuma a kaddara yau masu kawo maka abinci sun ki kawowa, amma ga wani waje can inda ake sayar da abinci. Duk wannan ba laifi ba kenan ka je ka so abinci ko ka je ka biya buƙata ka. Wannan bukatoci ne wanda suke na lalura na dole, amma in ba su ba za ka fita ba, za ka zauna gwargwadon iyakar kwanakin da ka ɗaukan ma kanka za ka yi. To kuma alhamdulillah, shi itikafi ba dole ba ne sai ka yi kwanan 10. Kana iya ka yi itikafi na kwana ɗaya, kana iya ka yi itikafi na kwana 2, kana iya ka yi itikafi na dare ɗaya, kana iya ka yi itikafi na wuni guda. Ka shigo da asuba kuma in an sha ruwa za ka fita, kuma sunanka mai itikafi, kuma itikafin ka yayi. Ko kuma da dare kwana kawai za ka yi a masallacin tare da masu itikafi. Daga lokacin da aka sha ruwa zuwa a yi sallar asuba sai ka fita, kuma itikafi, kuma itikafin ka yayi. Kuma itikafi dama ba dole ba ne sai da azumi. Umar dan Khattab ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, na yi nazar, na yi bakance cewa zan yi ma Allah itikafi, amma na dare guda, dare ɗaya kawai, banda wannan shi daren kawai, tun kafin in shiga musulunci ya manzan Allah. Yanzu wannan itikafi na waya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi, ka cika itikafin ka yanzu bayan ka riga ka shiga musulunci. Dole ne shi in ayi bakance sai an cika shi. Shi yasa Allah ta'ala ya yabi wanda in sun yi bakance suke cikawa, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wannan kenan. Na'am.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل هذا صحيح أن الشيطان كان معلم للملائكون قبل وجوده في الدنيا؟
Anna shaytana muallimun lil mala'ikina kenan ya kamata ya ce. Mala'ik kuma jam'in mala'ika, in ka ce kawai lil mala'ika kawai yayi, domin mufradin shi shine al malak. Al malak mala'ika ɗaya, al mala'ika kenan shine mala'iku, kuma sai ka yi shi kenan majrurun bilamil jarri bi harfil jarri wa hiya lam. Ala ayyati hal, gaskiya ba wani abin da ya tabbata wai akan cewa wai shi shedan wai malamin mala'iku ne kafin a sauko su su dawo, kafin a fito da shi daga gidan aljanna. Ina gari haka yake nufi. Ba haka ba ne. Shedan ba malamin mala'iku ba ne. Iblis shi dai a lokacin da aka ba da umarni a yi sujjada ga Annabi Adam, to yana dai tare ne da mala'iku, yana tare da su ne, kuma ba a nuna cewa ba jinsin su guda ko kuma a'a wai shi malamin sa ne. Gaskiya babu wannan zance, ba malamin sa ba ne. Eh, na'am.
Assalamu alaikum. Da tambaya ya ce, malam, mutum ne mahaifinsu sun tsaye da magana akan za su musu aure shi da wata yarinya. To amma kuma suna aikata sabon Allah kafin auren. Kuma sun tuba daga baya. To yanzu suna iya ci gaba da kulawa da junansu kafin auren. Kuma ya halitta a yi musu aure?
Yanzu dai ina son fahimci tambayar. Kamar tsakanin ɓangaren mahaifin shi da ɓangaren mahaifiyarta. An tattauna, an yarda da cewa za su auri juna.
Dama kenan suna da alaƙa.
To amma sai ya kasance kuma suna ta fasikanci kafin auren. To yanzu kuma bayan fasikancin da suke yi,
Za musu aure shi ne sun tuba.
yanzu suna iya su ci gaba da
Sun tuba da fasikanci kenan sun iya su riƙa yin hira kafin lokacin auren mutane. Ko arme ya halitta tsakanin su?
Na dai fahimci tambayar shi. To kenan a taƙaice jama'a, tsakanin mahaifan yarinyar da kuma mahaifan shi shi yara, iyayen duka suna da labari akan cewa ‘ya'yansu suna soyayya tsakaninsu da juna kuma za su yi aure, kuma mahaifan sun yarda, an yi ittifaki za a yi auren. Amma kafin auren yanzu sai suke haɗuwa suna fasikanci da shi da ita. To shi ne yake ce amma yanzu sun tuba. To tunda sun tuban, Ya halatta su ci gaba da tattaunawa suna hira kafin auren? Ni a shawara ta su bari yin hira, su bari yin hira, domin ai hira ita ta kawo aka fada cikin halin da aka shiga ciki. To kuma ko yanzu in dai sun koma su ci gaba da hira suna tattauna tsakaninsu da juna, za a iya koma yan gidan jiya, tsohuwar wannan soyayya wadda ta jawo aka shiga halin da ake ciki, za a koma cikin. Kuma hirar nan tana dama bata zama dole ba a musulunci. Misali, hira da kuma ƙara zuwa kai ta ganin yarinya kullum sai ka je gidansu, wai dama musulunci haka ya tsara? Dama musulunci bai tsara wannan ba. Ganin da aka ce ka je ka ganta, ku ga juna, ku tattauna, ta ƙare ma kallo, ka ƙare mata kallo, ku ga in kun gamsu da ku auri junanku. Wannan ganin da aka je aka yi shi kaɗai ne kenan kawai ya halatta, amma ba a ce kawai kai ta rangadi kai ta koma ba gidansu, kai ta zuwa, kai ta zuwa. Shi wannan kai ta zuwa, kai ta zuwa ɗin me matsayin shi? Dama a musuluncin mu, a addinin mu, dama babu shi. Halatta maka da aka yi yanzu dai ba ka je baran nan ta ganka ka ganta, eh, kuma ta yarda da kai, ka yarda da ita, to shikenan ka. Maganar kai ta komawa, kuma maganar duk in ta yi kwalliya sai ta turo maka, duk in ta sa wasu sabon kaya sai ta turo maka. Na rantse da Allah, a addinin da annabi ya zo da shi, wanda Allah ya yarda a yi don a samu aljanna, wallahi ba wannan zancen. Mu ne muke yi, ka gane cewa mu ne muke yi, amma Allah bai ce a yi ba. Domin kai har a lokacin da kake ce mata ta turo maka, duk in ta yi kwalliya, in duk da ta yi wani sabuwar shiga, ta aiko maka hoton nan ka kalla, wataƙila ma ka ce kar ta sanya komai ga kai, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza, wai matar ka ce ba a daura auren ku ba da kai ne. Har wannan yanayin tana yiwuwa ba kai za ka auren ta ba, tunda wallahi in dai ba gani kai ka kama ba ga hannu, to har yanzu ba zance ne ake. To wannan ce take sanyawa da yawa daga cikin samari sai su yaudari kansu, da yawa daga cikin 'yan mata kuma sai a yaudare su, saboda ita sai ta yi tunanin to ai an riga an gama magana. Wace magana ce aka gama? Ta aure har an daura kenan kike ne? Kaga ba wannan bace ba. A an riga an tsaye da magana cewa an yarda. To ko kuɗi aka kai ba ta zama matarka. Ko kuɗi ka kai na aure, in ka ce ta turo maka tsirecinta, billahi lazi haram ne kake kallo, yanda ka san matar wani haka ne kake kallo. Kuma sai an rubuta ma zanuban ka saboda bata riga ta zama matarka ba. Domin kan kuɗi ba zamna akai aka daura aure ba. To bari ku shi. Wasu daga cikin malamai ma sun tafi akan cewa ko da an ɗaura auren naka da ita, matuƙar ba a kai ma ita gida ba, bai halatta ka tara da ita. An ɗaura auren. Suka ce me dalili? Suka ce saboda in kana tarawa da ita, an riga an ɗaura aure ba amma bata tare ba, kana tarawa da ita, za ka sanya shubha cikin kawunan wasu mutane. Ka kaddara yanzu misali bayan an ɗaura auren ku amma kafin ta tare ta kai wata 6 tana gidansu. Ta kai wata 6 tana gidansu. Sai bayan ɗaura aure da wata 6 sai nan sai aka kai ma ita gida. Kai kuma tun da aka ɗaura auren nan ashe kana tarawa da ita, akwai inda kuke gamuwa kuna saduwa da ita, kuma har ta samu ciki. Yanzu su mutane daga ran da aka kai ta gidanka ne za su fara lissafawa. Ana kai ta gidanka da wata 2 sai aka ji ta haihu. Sai mutane su fara cewa to wai ni wannan abu wai wani wai kai ya ne abin da yake. Ko ba haka ba ne? Ka san yau ina gaba amma ida cika wata 2 ba da aka tare aka kai ta gidan shi, kuma gashi can an ce ta haihu. Wani sha'anin nan kawai ne yake wani kai lalle lamarin nan akwai abin duba, akwai hazo. Uwayenka ma kai karan kanka uwayenka ma sai sun san shi. Ce ko dai da ciki aka daura ma, aka auren mu da yarinyar ka, aka ba dan mai ita. Ko ba haka ba ne? To dan gudun wannan suka ce ko an daura auren ma ƙyale ta. Amma ina yaran yanzu. Ko ba karanta tarihin mutanen da nan da shekara 30 40.
In aka ɗaura mutum aure da yarinya, sai a shekara guda ba ya ma yarda ya kwana cikin ɗakin nata, kuma ya yake shi.
Zai shiga kada kai.
Sam ba ya zawa. Kullum kuma ya yake shi a gan shi, wai shi ya zo ya shiga cikin ɗakin wannan da mace. A'a, kullum sai dai ya bari in rana ta yi da rana sai ya je wayo gidan shi kenan, da an gaggaisa kuma sai ya hita. Saboda gidan ga inda ɗakin shi yake can kuma ga kuma ɗakunan tsohi, kuma ya yake shi. Sai a shekara bai taɓa kwanci cikin ɗakin nata ba. Kuma mu ne Hausa, mu ne muka zanki wannan abin, mu ne nan da shekara 20, nan da shekara 30 haka aka zanki. Amma yanzu ka diba gani, yanzu an kawo ga matakin ta ce ba ta ce ba, ba ma abari ya yi auren. Haka ne. Ina magana kuma yadda aka san mu da ita, babu ita. Gaba ɗaya kuma an kwashe ta duka, babu ita. Dama dama ta yanzu sauran ƙauyuka can ake samun da sauran kumiya ga sauran mutane. Kai yanzu irin wasan tsarince wanda in ka zamna da tsohi suke gaya maka wasan tsarince da ake yi da ƙauye. Alhalin lokacin babu sutura isasshiya. ‘Yan mata suna yawo ne bakin ƙugu nan wurin, abin da duk ya sama ba ta da komi, babu. Ba walkin, babu komi, babu kowace riga ma babu ita, balle kai magana hijabi ko na, saboda babu sutura. Sutura tana da karamci, duk abin da ka sani nan wurin na gaban ta waje yake, waje yake ga shirin Allah. Kuma haka ake gamuwa samari da 'yan mata duk cikin dare, sai a cika dare kuma ana wasa, amma ba wanda za ya zauwa ko da wasa ya ɗan taɓa gaban wata, babu. Ba su iyawa, ba su iyawa, ba su iyawa. Kai shi abin da ma ake ce matsarinci a wannan lokacin, har kwana ma ake yi ma tare, amma wallahi ba wanda zai taɓa wani, ba wanda zai taɓa wani. Ka je ku zama ka zamna da tsohin da sun kai shekara 50, 60, 70, ku zamna da su, su zanki maka hirar wannan, su zanki maka hirar daɗin nan malam, ka zanki jin abubuwa abin sha'awa, ɗabi'un mu irin na da. Saboda ka gama yin abin kuma ka gama lalacewa in ka taɓa gaban wata. Dan haka ba za ka yi ba, ba a yi, ba a yi. Amma yau kuma ina? Don haka jama'a, a taƙaice fatawar da yake yi, ni dai ka ji shawara da na ba da, tunda dai a sanadiyyar soyayyar da kuke yi da hirar da ake da tattaunawa ta sa har kuka shiga fasikanci da juna, kuna ta saduwa da juna. To yanzu kar ku koma hira tsakaninku da juna, kawai dai ku jira lokacin aure.
Gaskiya.
Kuma ya halatta aurenku, fasikancin wancan da kuka yi ta yi, ko da an yi cikin shege ba ya hana aure. Fasikanci, mun gane ko? Azzina la tuharrimul halal. Waccan zina kenan ba ta haramta abin da Allah ya riga ya halatta tsakaninku, wato na aure, ko da kawai an yi cikin shege. Wancan yaron sai ya zama to shi dai abba ya shiga cikin aure ba. Amma yanzu duk wanda za ku halatta, za ku haihuwa kenan nan gaba, ‘ya'ya ne wanda suke wato shar'antattu, nagartattu na shari'a. Wannan shine kenan jama'a, dan mutum ya kasance wato yayi lalata da wata, wannan bai hana ya aure ta. Eh, amma ni shawara ta shine kawai ku yanke ma juna, a yi ta nesa da nesa, ku daina hira tsakanin. In kuna hira dole ne sai wannan wato kamnar da soyayya dole sai ta kama ku, kuma sai kun ƙara koma tuban ku ya lalace. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum malam, Allah ya kara basira. Yace malam, shin mutum ya halatta ya addu'a da Hausa cikin sujada?
Ya halatta jama'a mutum ya yi addu'a da Hausa cikin sujjada da sharaɗi in bai iya Larabci ba. Amma in ya iya Larabci kai ya yi da Hausa. Amma in ga buƙata kuma ya rasa yadda za ya gayanta, ya rasa yadda za ya yi, to babu laifi kawai ya gayyata da Hausa. Insha Allah. Shikenan? Can ma wasu ne.
Mai tambaya ta gaba yana tambaya na dukkan tuba guda nawa?
Ladubban tuba ko sharuɗan tuba guda uku ne zuwa huɗu. Guda uku ko su kasance huɗu. Me yasa muka ce haka nan? In tsakanin kai ne da Allah guda uku ne. In kuma abin ya shafi haƙƙin wani to sun zama huɗu. Sharaɗi na farko shine ka yi nadama akan aikin. Ya zamanto abin ya ɓata maka rai.
Ka shiga damuwa saboda ka gano ka shiga cikin hushin Allah. Abu na biyu, kai niyyar har abada ba ka ƙara komawa, har abada ba ka ƙara komawa har ƙarshen rayuwarka. Abu na uku, a daidai lokacin da kake cikin laifin kawai da ka ji tsoron Allah, ka ji wa'azi, ka yanke, ko da ka kawo rabi ka kusa ida, ka ce kawai ka fasa. Ai na bada misali jiya ko, ce kai ne ke tare da wata, kana saduwa da ita, mata haram, wata karuwa, ko kuma koma dai wace ce, in dai mata ce ta haram kake tare da ita. To ko da ka ji maniyan ka ya kusa zawa, ka hidda, kaka ce sai ka ida, tubanka bai zama ingantacce ba in dai sai ka ida. Nan take za ka yankewa kawai. Dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sabkar musu da ayar: ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Suna da tulunan giya da ƙorunan giya cikin gidaje, kuma wata giyan ma da kuɗin marayu suka sayo ta, dan saboda suna ma marayun kasuwanci da kuɗin. Amma kowa zuwa ya kawai ya gaggabo tulun ya kawo kowa gida, suka yi ta fashe tuluna cikin garin Madina. Garin Madina ko ina a lokacin nan kawai kasance kawai giya ce duk inda ka bi, duk burkutu ce an zubda ta. Wata burkutun kuma kuɗin kuma marayu ne. Kaga da sai su ce, to ai kuɗin ga na marayu ne, bari dai in muka saida ba mu koma. To duk ba ai haka ba. Kenan ita tuba shine zaka yanke abin daga inda kake, shikenan magana ta kare. To idan abin na da alaka da haƙƙin wani bawan Allah, to shine sharadi na huɗu za ya zawwa, shine sai ka mai da wannan haƙƙin ga wannan bawan Allah. Wani ba wanda zai wakilce shi ya yabe maka, ko Allah ba zai wakilce shi ba ya yabe maka. Kun gane? A'a, sai mutumin da kanshi. In kuma ya mutu, ka tai wajen magadan shi su yafe maka. In kuma ka zo da abin ne dama dan ka maida shi kenan, sai ka je ka maida ma magadan, shikenan. To wannan shine sharuɗan tuba. Kenan kuma ko sharaɗi guda babu, tuba bai yi ba.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce malam yana son ya san hukuncin mace yayin mace ta nemi shugabanci a ma'aikata ko a cikin lakwal.
Abin da ke gaskiyar magana, wato a nan cikin zantattukan malamai, shine in dai ba babban jagoranci bane ba, babu laifi. Mun gane ko?
Na'am.
Yanzu misali kamar mace ta nemi ta zama shugaban jami'a, ita ce rector na jami'a, wannan duka babu laifi. Ko ma'aikata, ita ce shugaban ga ma'aikatar da muke ciki, wannan babu laifi. Amma kamar mace ta nemi babban shugabanci a ƙasa, ita ce shugaban ƙasa, to wannan a musulunci bai dace ba. Ko kuma ta nemi gwamnan jiha misali, wannan duka bai dace ba a musulunci. Amma daidai in dai wasu ma'aikatu ne ko wasu kamfuna, mun gane ko irin su jami'a kamar yadda na ce da sauransu, irin wannan duka, wannan ƙanana ƙananan matsayi, abin nan, wato makamai, babu laifi da nema. Amma babban matsayi dai, shugaban ƙasa, premier minister, duk wannan bai halatta. Ko ta zama ita ce gwamnan jiha misali, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu ka'ida da ba ta tashi, yace la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da suka jagorantar da mace ba za su taɓa cin nasara ba. An kawo wa manzon Allah labari ne kuma lokacin nan cewa ga mutanen wata ƙasa daga cikin ƙasashen arna sun sanya wato ɗiyar shi shugaban ƙasa, ko da ya mutu, dama irin mulki ne wanda yake na gado, ko da ya mutu sai suka sa ɗiyar shi. Sai manzon Allah ya faɗa musu cewa duk mutanen da suka sa wato shugaban ƙasa suka sanya mace ba za su taɓa cin nasara ba. Kawai Allah zai hana nasara, ba za a yi nasara ba ne cikin lamarin. Amma kamar yadda na ce, shugabanci in shugabanci ne na matakai na ƙasa-ƙasa haka nan, duk babu laifi don ta ne bai zama matsala, tunda akwai inda ma za ka ga macen ce za ta fi dacewa. Misali yanzu bari in baku misali da inda muka yi karatu Najeriya. Za ka ga akwai makarantu lise-lise wanda suke kuma na kwana, lise da college duka a haɗe wuri guda, tunda su haka suke yin su. In ka zo ka shekara 6 haka muka yi karatu mu a can. Wato za a ga misali in aka yi lise nan wurin ta nan garin, kamar cikin wagga jihar gaba ɗaya, jihar Maradi, To sai a yi lycée ta mata nan cikin Maraɗi misali, sai kuma a koma Tesawa ko Mai, sai a yi lycée ta kuma maza. Yanzu in kai namiji ke gare ka, ko da kana nan garin Maraɗi zaune, amma namiji ke gare ka, sai dai ka je ka kai shi can wurin. Duk maza can suke, sai ka samu mutum 1000 cikin dakhiliya ɗin, tunda dama ta kwana ce suke yi, sai ka samu mutum 1000 a ciki. To sai ire-iren wayannan makarantun yanzu misali a Najeriya, sai ka samu kuma wadda ita ce wato director ɗin makarantar to mace ce, tunda dama makarantar ta mata ce. Duk 'yan mata ne zur, sun kai 800 ko 700 ko 1000 ko fiye da 1000. To sai ka tarar da kuma abin nan wato principal ɗin tasu kuma mata ce. Duk malaman nasu mata ne, masu dafa abinci haka nan da sauransu, saboda ai abin zai fi dacewa tunda dai dama matan ne duka. To kuma wadda take shugabar kuma ta kasance ita ma mace ce ko? To su haka suke tsarin su. Duk gaba ɗayan mazan murgedan, gaba ɗayan mazan jiha sai dai a kwashe su a kai su can, duk su ne can zalla, kuma sai a zo nan wurin sai a yi ta mata. Yanzu duk kuma duk mai mace kuma sai dai ya kawo ta nan. Ko ina kenan maza daban ne, haka nan ne suke yi, kuma mata kuma daban. To misali, to kaga irin wannan, kamar yanzu na baku misali kenan kaɗan daga ciki. To don haka dai ire-iren wa'annan makaman babu laifi kenan a sanya mace, amma dai kamar da na ce muku, babban mukami a ƙasa bai dace. Wannan kuma addinin mu ne ya zo da haka, kuma ya kamata su kansu su ma matan su ji su yi biyayya su ba Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ba abin da za ya rage musu, wannan ba wai tawaya bace ba gare su ko wani abu. Su nemi matsayi na ranar gobe kiyama kawai. Gidan duniya duka ba wani abu ne ba, an kawo mu ne kuma gidan jarabawa ne. To kana iya ka karanta ta ƙarshe sai mu ci gaba, in ya so in muka gama yan akwai wasu sauran tambayoyi sai mu dawo mu amsa su, tun da yau ne za mu rufe karatu.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, menene hukuncin bin shafukan mutanen da suke suka addini?
Internet. Internet.
Eh, kamar dai cikin yanar gizo ka dinga bin shafukan mutanen da ke suka ga addini, wallahi wannan haram ne. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Allah ta'ala ya hana mu zama cikin waɗanda suke suka ga addini ko suna tuhumar wasu abubuwa na lamurran addini, suna suka ga addini, kai ka zangi sauraron sa, haramun ne. Ba wanda zai yin wannan sai wanda bai da addini. Ai duk wanda ke da addini da ya ji an soki addinin haushi yake shi. Kai ko kiristan kirki ne kai, in ka ji an soki kiristanci sai ka ji haushi. Kai ko dan bori ne kai, in ka ji an soki yan bori sai ka ji haushi. In boka ne mai kai, in ka ji an soki yan boka sai ka ji haushi. To duk abin da kake kai, in dai kana da kishin shi kuma da gaske kake yin shi, to in ka ji an taba shi sai ka ji haushi. Haka ne ko ba haka? Haka ne. To gaskiyar magana kenan, mai addini, in dai kai mai addini ne, ka ɗauki addini yana da muhimmanci, da ka ji an soki addinin ka sai ka ji ba daɗi. To idan haka wannan yaya za a iya baka dama ma ka ci gaba da sauraron su? Ba ma ka iya sauraron masu irin wannan maganganu, saboda suna bata ma rai. Dan haka in har kana da addini, kai addinin ka nagartacce ne, ingantacce, bai yiwuwa ka zangi sauraron irin wayannan. Kuma Allah ma ya hana mu. Allah ya ce duk idan ka ji mutanen da suke suka game da addini suna kukutsa cikin ayoyin Allah, suna maganganu, ba san girman Allah ba, ba san girman annabi ba, suna maganganu, to kakka saurare su, kakka zanki zama tare da su. Allah ya ce innakum idan mithluhum, in dai ka zauna tare da su, da kai da su wani ɗaya ne, in ji Allah. Duk irin hukuncin da za a musu su shi za a ma. Innakum idan mithluhum inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Dan haka hadari ke gare shi. Kamar sauraron mutanen da kake ji kawai suna suka ga addini ko wani abu makamancin wannan. Saboda hin yana da kyau mu fahimci cewa ba wa a samun munafikai sai cikin musulmi. Shi kawai munafiki arne ne, kafiri ne. Shi munafiki da ma kullum manufar shi da burin shi ko addinin musuluncin gairu shi. Yanzu abin nan Isra'ila yanzu ba tana yaƙi ba, tana yaƙi da Iran ko? To shi yanzu munafiki duk inda yake shi ya fi son Ya fi son Isra'ila ta yi nasara. Kuma cikin ku yake ku musulmi. Kuma tana yiwuwa ma kuna zawa kuna sallah tare da shi. Amma billahi allazi har cikin zuciyar shi, na rantse da Allah, ya fi son Isra'il ta yi nasara. Kuma in ta yi nasara din sai ya yi murna. Kuma in ya ji sai ya yi ta farin ciki. Kuma in irin ta yi nasara to ran shi sai ya ɓaci. To shi haka harakan munafiki take. Duniya, gidan duniya, shi kullum musulmai so yake ji sun ci baya, sun samu matsala, an samu tangarɗa, duk an kakkashe su, sai ji daɗi. To an ga munafikai wanda muke magana cikin mu suke musulmi, ba a samun wani munafiki cikin arna. Shi wanda ya tume ya ce shi kawai arnanci za yi, shi wannan kafiri ne zalla, an riga shi ya riga ya sa riga ya fita, ya fita waje, kowa ya gan shi. Amma wasu munafikan nan wa cikin mu suke, mu musulmi. Kuma tunda akwai su tun lokacin manzon Allah, to yanzu sai sun fi yawa. Tun lokacin annabi akwai su, ko babu su? Akwai su. To yanzu suna nan sun fi yawa, suna cikin mu. Billahi allazi, malamai suka ce yana daga cikin alamomin su kaga mutum yana soke-soke ga annabi, yana soke-soke ga annabi, yana soke-soke ga iyalan gidan annabi, yana soke-soke ga Allah, yana soke-soke ga Qur'ani. To alama ce tas wannan wanda za ta nuna ma wanga mutumin ya baka address ɗin shi, gashi nan ka gane kowaye. Kawai ka kama kanka. Musulmi mai imani wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, duk kayan Allah suna burge shi, duk kayan Allah sun mushi. Haka ne, duk kayan annabi sun mushi. Ko da kawai bai samu aiwatarwa ba, amma bai su kansu kawai sun mai kawai sun yi. Da an ce annabi ne kawai ya ce ko ya yi, kawai abin ya ma kawai ya yi. Ba ruwanka da kowa, kuma ba za ka saurari kowa ba kawai. Kowa ya je kawai ya zaman shi kawai, magana ta ƙare. Dan ba yarda, ba yiwuwa ka ɗauke shi ka bar annabi, ba yiwuwa ka ɗauke shi ka bar Allah, shi ɗin wa. To wannan ita ce siffar musulmi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Ba ka da wani zabi kawai. Sai ka in ba addinin zaka ba, to kuma in ba shi zaka ba, kawai ka fita kawai, dama kawai a san ka a ganka. Shi ne kawai magana. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To jama'a, za mu yi da ayoyin da suka rage mana cikin wannan sura, don haka arama kawai a karanta musu baki da daga qul hadhihi sabili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Masha Allah, barakallahu fik. Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kul, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu, hadhihi sabili, ni dai wannan ita ce hanyata. Hanyar nan ta da'awa, hanya ta kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce hanyata. Ad'u ila Allah, kuma ina kira ne zuwa ga Allah. Ba ina kira ne zuwa ga wani ba, a ina kira ne kawai zuwa ga Allah. Ala basiratin, kuma akan ilimi, akan hujja. Ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda suka bi ni gaba ɗaya, duk wanda ya ce shi mabiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, to wannan shine aikin shi, wannan shine aikin mu. Wa subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba ni daga cikin mushrikai, na barranta da su. Jama'a, wannan aya akwai fa'idoji da ya kamata wato mu lura da su a cikinta. Na farko, ya zama wajibi ga duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ma yana da'awa. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad'u ila Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda suka bi ni, wannan shine aikin mu. Kenan jama'a, maganar da'awa, maganar tallata addini, maganar fahimtar da wasu addini, maganar jawo hankalin wasu don su fahimci addini, aiki ne na duk wani musulmi. Wajibin shi ne yayi iyakayyan shi, yayi aiki da damar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Cikin mu Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mu damammaki iri daban-daban. Wani damar dukiya aka bashi, amma ba a bashi damar ko ya ɗauki lasbika ya wa'azi ba. Wani daman makami aka bashi, yana iya yin sinyacir ta yadda za a gudanar da wasu ayyukan musulunci, musuluncin ya ci gaba, amma ba a bashi ikon yin wa'azi ba, bai iya ko aya ba. Wani kuma damar da aka bashi, ƙarfi aka bashi da to wanda duk abin da ake buƙata, in ana son a nemo kaza dan da'awa ta tafi, in ana son a kaba kaza dan da'awa ta tafi, yana iya je ya sa ƙarshen shi yayi dan saboda an bashi ƙarfi. Wani kuma basira aka bashi da ƙwaƙwalwa ta iya yin nazari, ya ba da shawara mai kyau, a yi aiki da ita don a ci nasara. Kenan duk wannan gaba ɗaya in ka haɗa fa da'awa ce, da wanda za a ba da shawara don abu ya yi kyau, da wanda za a yi sa ƙarfin shi in ana buƙata a hau sama ko a ɗaura lasibika ko a sauko da ita ko a yi kaza don a yi da'awa, shi ma wannan da'awa ce yake yi. Da wanda za a gina makaranta, shi ma da'awa ce yi. Da wanda ya yi masallaci, shi ma da'awa ce yi. Da wanda ya so lasibika ya kawo masallaci, shi ma da'awa ce yi. Wanda ya so amfulma ya kawo masallaci, da'awa ce yi. Kai, wanda ya so sutura ma ya kawo masallaci, da'awa ce yi. Da wanda ya so tabarma ko sahani, duk da'awa ce. Hanyoyin da'awa yawa ke gare su. Kai, wasu mutanen ma tana yiwuwa ka je ka gina musu asibiti a inda suke, shi ma da'awa ce kai, saboda kai musulmi ne, kuma wannan zai sa wato su gane musulunci, su karɓi musulunci, saboda akwai kiristoci da suke shiga wajen, su ma suna yin nasu. Kai kuma ka zo kai kuma ka yi ma 'yan uwanka musulmi wannan. Yin forage inda ake buƙata a yi forage ga mutanen da suke buƙata, wannan shi ma da'awa ce. Shi yasa za ku ga Larabawa wayannan ayyukan da na zano duk suna yin su. Suna yin wato za su iya yin gidaje su ba da sadaka, suna yi hatta nan garin. Suna yin shaguna su ba da sadaka, suna yi. Suna yin asibiti wurin shan magani, suna yin kalasoshi, suna yin forage forage, suna yin makarantu, suna yin masallatai. To duk wannan duk yana cikin da'awa, ka kira mutane zuwa ga addini. Dan haka da'awa ba sai ka kawala su bi ka ba kana wa'azi. Wani ba wannan baiwa Allah ya mushi ba, amma ba shi ma abin nashi da Allah ya mai wannan baiwa, in ba an sa wannan abin ba, da'awar ba ta tayya. Ko ba ka ba? Yanzu da'awa tana taya ba kuɗi? Ba ta taya. To kai sai zaman to kuɗin Allah ya hore maka, kai ma abin duk da kake yi na taimakon addini da'awa ce kake, kai ma da'iya ne ila Allah, zuwa ga Allah. To kenan haka ake so ita wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya kalli damar da Allah ya bashi, ya ba da nashi goyon baya wajen tahiyar wannan addini, wajen wannan da'awar ta yi gaba. To tunda in dai ka yarda kai mabiyin manzon Allah ne, to manzon Allah ya ce duk mabiyin shi sai ya kama mai. Ba kawai kana bin manzon Allah ba kawai kai kwance kawai kai zaman ka. In aka yi magana kawai da ka ce ka to ka san wannan aiki ne na malamai, mu kuma ba mu yi karatu ba. Ba haka ba ne. Kowa da irin hanyar da za ya samu yi da'awa. Dan haka hadihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittabani. Mun yi bayanin cewa kenan da ni da wanda ke bi na, manzo Allah haka ya ce, da ni da wanda suke bi na, duk wanda ke bi na to wannan aikin shi ne.
Ka kama mani in kai ka ji wani abu wanda bai ji ba ka isar mishi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu jama'a, da'awa ana yin ta ne zuwa ga Allah. Tunda ya ce ad'u ila Allah, ana yin ta ne zuwa ga Allah. Kenan kai ya zamanto kana kiran mutane ne zuwa ga kanka. Musamman wannan zamanin namu da yanar gizo abubuwa suka zama fitintunu, kaga malamai kala kala, kowa da irin abin da yake, wani ma kawai neman shuhura ne yake, wani ma kuma kawai neman mabiya ne yake yi, ya zamanto dai yana da followers masu yawa. Tunda kaga yanzu har kaga da ake yi ta yanar gizo, gwargwadon yanda in an ga ana bibiyar ka da yawa, gwargwadon yanda su masu wa'annan kamfanin na yanar gizo za su zanki biyan ka kuɗi da albashi saboda ana canya data a dalilin ka. Ai mun san yanzu duk akwai wannan ababen ko? Don haka in baɗala kake yaɗawa, in sharri ma kake yaɗawa, in alheri kake yaɗawa, kawai su dai ba wannan ne damuwarsu ba. Shin kana da jama'a da yawa, a dalilin ka ana cin data da yawa, to shikenan sai su kalli kamar nawa ya kamata kenan a zanki baka, a zanki zuba ma. Shikenan sai a mishi kwanta ɗinka kenan, shikenan sai a zanki zuba ma wannan kuɗin saboda kana da mabiya da yawa, a dalilin ka ana yin cinaki. To wani a dalilin wannan fa kawai zai zanki kawai za su bi ka ya sa wato kamera ɗin shi kawai ya kafa ta kawai ya dinga zazzagin wasu. Tunda dai wannan zagin dama wasu mutane ne wanda ba kowa ke zagin su ba sai wanda ya shirya, sai kuma wanda ya hitsari ƙahon shi. Sai ce to shi bari ya yi wannan saboda dai kawai dai ya samu mabiya. To hatta cikin malamai ma ana samun kawai wanda kawai abubuwan a faɗa ɗin ma sun ƙare, amma dai yanzu tunda ba ya san ya ɗan yi ƙasa-ƙasa hakan ga, ko kuma ya yi laushi, ko kuma ya kwanta hakan ga, a daina jin dure shi. Don haka duk maganganun da suka zo ga bakin shi zai gaye su saboda dai ya ci gaba da samun masu bibiye shi. Tana yiwuwa akwai wasu mutane cikin gari dama kowa na jin nauyin zagin su, to kuma da yawa kawai suna nan suna jin haushin su, amma ba san yadda za su yi su yi zagin ba. Shi sai ya zo sai ya zage su. Don haka kenan kowa sai ya kalli wannan mi, kowa sai ya kalli wannan bidiyon. Ai dai kun ga abin da ake yi yanzu. Ku diba yanzu ku gani irin yanda al'ummanmu, wato ƴan uwanmu, musamman wato a ƙasa Najeriya, za ka ga wato an shiga cikin wani yanayin da ba wani malami, ba wani ɗan siyasa, ba wani shugaba, ba wani sarki, ba wani mai mutunci, ba wani dattijo wanda ba za a iya zage shi ba, babu shi. Kowa za a iya kafe shi kawai ta dora mai asha, ba wani abu kawai. To wannan kaga ba rayuwa ba ce. Kawai shi kenan saboda dai kawai ana neman kuɗi. Ana neman kuɗi don haka kawai ka san su akwai yadda suke za ma su zo in suka kawo da samun jama'a sai a ce ma to kaga yanzu dai mabiyanka cikin wato shafinka na sada zumunta mabiyanka sun kai 700. To ka yi ƙoƙari da sun kai 1000, to za mu zanki ba kaza. To kaga yanzu shi kenan. Can in yana yin abin da hankali ma yanzu kenan sai ya dawo kawai yanzu kawai hauka ma za a yi. Tunda shi manuwar shi shine dai ya kai ina su kai 1000. Ko ma sharri za ya gai, ba ya tunanin goben shi, ba ya tunanin cin mutuncin mutanen da yake, ba ya tunanin wulaƙanta waɗanda bai kamata a wulaƙanta su ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi me ya ce? Yake cewa duk wanda baya girmama ma'abuta alqur'ani, baya girmama masu hurhura, to baya girmama Allah ma. Ko ya girmama Allah ma, Allah baya so. To amma ka zo ka samu mutane wanda suke masu manyan shekaru ma, wanda suke masu kaza, kawai ba bai ma kowa kula. To wannan rayuwa ce ta musulmi? Ba rayuwa haka nan. Kowa ba mai daraja dada dada, balle a ce ga wani wanda za a iya magana a saurare shi, ko ya ba da wata shawara, ko kuma ya ba da wata doka, ko ya ce kai ya ƙara ji, ko ya ce sai an yi. Babu, kawai shikenan. Wanda rayuwar mu kawai da ba haka take ba. Rayuwar mu can baya da ba haka take ba. To don haka kenan jama'a, akwai wanda kawai suna kira ne zuwa ga kawunansu. Kawai shi dai so ne yake yi yayi ya samu shuhura, ya samu ɗaukaka, ya samu mabiya, ya samu kuɗi, shikenan kawai. Akwai kuma wanda suke kira kuma zuwa ga ƙungiyoyinsu. Duk abin da wata ƙungiya ta yi, inda ba ƙungiyar ka bace kawai wannan abin dukkan shi kawai baya da kyau. To wannan ma ba kira ba ne zuwa ga Allah, wannan kira ne zuwa ga ƙungiya, sai ka tai can lahira sai ita ƙungiya sai ta biya ka.
Gaskiya.
Idan za mu yi kira kawai, mu yi kira ne kawai wato zuwa ga Allah.
Ba ka jin haushin kowa, kowa dai musulmi ne. Kai kiran ka kawai zuwa ga Allah, ba ruwanka da wannan dan can ne, wannan dan can ne, wannan dan can ne, kawai ka kira mutane zuwa ga Allah. Ko wani su ne nawa, su wani su wani nawa ne, su wani kuma ba nawa ba ne ba. Dan haka bari in ga maganganu wanda suke masu zafi a kansu, ba zan ma musu adalci ba tunda ba tare muke ba. Kuma duk abin da suka yi na alheri ba alheri ba ne tunda ba tare kuke ba. Wannan duk ba kira ba ne ba zuwa ga Allah, nan kira ne zuwa ga ƙungiyarka. Haka nan ko kira zuwa ga jama'a, haka nan ko kira zuwa ga garin ku, haka nan ko kira zuwa ga ƙasar kai, kira dai wanda Allah za ya ba da ladashi shine wanda aka yi zuwa ga Allah kawai. Ad'u ila Allah. Sannan jama'a, abu na gaba wanda ayan nan take nuna mu, ba a yin da'awa sai da ilimi. Shi yasa ya ce ala basirati, ka'idar da'awa sai an yi karatu. Shi yasa in ma baka yi karatu mai yawa ba, to ya kasance daidai inda daidai ruwa daidai tsaki, daidai wa'azin da kake yi gwargwadon karatun ka, sai ka tsaya nan. Kakka zanki shiga cikin masail muhimma, masail kabira allati la ilma laka biha, da baka da ilimi a kansu. Saboda mi? Kad ahsana man intaha ila ma sami'a. Duk wanda ya tsaya daidai ilimin shi to ya kyautata. Ba hana ka ba, misali ba sai ka zama wata gahurtaccen malami ba sannan ka fara wa'azi, amma dai ko da a ce za ka fara wa'azin, to ka zanki tsayawa daidai karatunka. Sun ba da misali da Abubakar. Abubakar, ka san bayan ya shiga musulunci, cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna waɗanda suka shiga musulunci a dalilin shi, bayan ya shiga musulunci shi ma ya kama ma manzon Allah wajen da'awa, yayi ta kiran wasu mutane tun ana da'awa a ɓoye fa, tun ana da'awa sirran qabla ad-da'wati al-jahriyya, kafin ma zuwa fara da'awa wato a bayyane, Abubakar ya kama ma manzon Allah. To amma a wannan lokacin Abubakar dan saboda ya sabke Qur'ani, ha ai bai sabka ba. Da saboda lokacin Qur'anin ma duka izu nawa ne ya sabka a Qur'ani? Eh, izu nawa ne duka ya sabka a Qur'ani? Ai ba su da yawa. To amma abin da ake kallo kenan, gwargwadon ilimin ka sai ka zanki tsayawa nan wurin. In aka zo da wasu abubuwa ka ce wannan baka san su ba. Jama'a mun gane? Kenan dai ba a yin da'awa sai da ilimi. Shi yasa wato akwai wasu masu da'awa wa'anda na daga cikin abin da malamai Ahlus sunna suka yi masa gyara shine wato rashin yin da'awan nan da ilimi. Idan na faɗe su na san da yawa sun san su, wato su ne yan tabligh. Yan tabligh masu da'awa mutane ne wanda in ka gansu suna da siffa sosai ta sunna, mutane ne wanda suke ƙoƙarin addini, mutane ne wanda cikin zukatansu akwai alheri, ana kyauta musu zato, mutane ne wanda a dalilin su da yawa a duniya wato an samu shari'a, a dalilin su an samu istiqama. Amma na daga cikin wato masalib, in an ce masalib, abubuwan da suke na gyara a wajen mutum ko cikin da'awarsu, shine ba su damu da sai an tsaya an yi karatu ba. Dan zaka ji sau da yawa waɗanda ke tashi su yi wa'azin, in an zo ga wasu masallatan, hatta larabawan nasu ba karatu ba suke, ba su da karatu.
Sosai.
Zaka abin da suke karantawa ma, littafin da suke karanta, Riyadus Salihin din da suke karantawa, ba su karanta shi daidai, su ta karanta suna banna. Na taɓa shi da kunne na wani da ya tashi za ya karanta an Jarir bin Abdullahi, take an Jarir bin Abdullahi, Jarir daidai da karantawa ba su iya ba. Haka kuma za su zawa misali ga masallatai, in sun zo masallacin da suke yin kwana 3 ko kwana 4 ko wani abu makamancin wannan, kuma sai su ce ma mutanen masallacin, daga cikin ku wane ne ke shirye mu da shi ya ba da kanshi shi ma ya je yi kwana 40 ko yi kwana kaza? Kuma in da za ka ba da kan naka misali, kuma da sun tahi da kai, ana zuwa wani masallaci kuma cewa za su yi ka tashi kai wa'azi, kai kuma ba kai karatu. Ana wa'azi ba ai karatu ba, ba a wa'azi sai an yi karatu.
Gaskiya.
Kenan kun ji abu na farko, mu sai da muka gaya muku fa'idojinsu. Suna da amfani, suna da fa'idoji, sun ba da gudunmuwa na shirya da yawa daga cikin wasu mutane saboda ɗabi'unsu masu kyau, saboda siffofinsu masu kyau, saboda jihadinsu, saboda ƙoƙari na su baro ƙasashensu su tau sauran ƙasashe na musulmai. Suna da alkhairai da dama. Amma wannan na daga cikin kuskurensu wanda ahli sunna suke musu gyaran ya kamata su gyara shi.
Gaskiya.
Sannan akwai kuskure na biyu da shi ma suke da shi, shine ba su cika damuwa da tauhidi ba. Saboda mi? Saboda su ka'ida su duk mutanen da aka sabka wurin su, to kawai a saje da su, ka ayi wani wa'azi da za ya taba su su fusata. Ba a san kowa ya fusata, kowa a sanar da shi laya ko a gyara da shi. Yo kuma shi manzon Allah ya fusata wasu, annabi ko bai fusata wasu ba kam.
To annabi ya wasa ta wasu kaka sun to sai dai wa'azin ka ne ya hina shi kyau ko kuma nashi wa'azin ne ya hina ka gaya mu. Wa'azin wa ya kyau?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa'azin manzo Allah ya kyau. Ba ka wa'azi ka ce wai ba kaɗin yanda ran wasu za ya bacewa. Don haka sai a kalli da an kalli su an ga wasu suna yin kaza, to ka ku yi magana akan wannan abin, kewaye zagaye wannan abu. Ko an tarda mutane ma suna shirka, suna bautar gumaka, to ka yi magana akan wannan abin, bar shi kawai, bar shi kai kawo fitina. Yau shi kuma manzon Allah kuma ya tarda ana yi kuma bai shiru ba. Eh, ita wannan a wannan wasai mun kamanta ta da tawa ta annabi. Duk zagaye dole sai mun kamanta ta da tashi, sai mun ɗauko darasi daga tashi. Kenan shi mai wa'azi jama'a kamar likita ne, ko da ba za ka jin daɗi ba sai ya yi wannan gyara, in ya so sai dai daga baya ko dai ka gode mai, in ma dai ne za ka kai. Amma dai shi ba wai ba kai yake bi ba, kuma ba wai san ranka ne za ya bi ba. Shi yasa akwai maganganu da muke ta gai, wani lokaci za mu ga su ko mu ma ba muna ganin su ba ne, billahi lazi dan mu bata ran wani. Yanzu ai cikin wannan magana da nake gayi na cewa yan tabligh, ai yanzu na cikin mu nan wurin watakila akwai dan tabligh. Ba mamaki ai akwai wani ko kuma wanda tahiyarsa ta mishi baya ganin lahinsu. To sai ga mu kuma yanzu ga abin da muke faɗa, ai mun san ba za ya jin daɗi ba, amma gaskiya ce dole mu gaye ta. Wataƙila yau in bai gane ba, gobe zai gane, kuma dole kafin tashi alƙiyama sai Allah ya gane da shi, ko kuma mu ce kafin rayuwar shi ta zo ƙarshe. Kuma ko ta mai daɗi ko ba za ta mai daɗi ba, saboda dai ita ce gaske, to sai mun gaye ta. In ya so wataƙila Allah ya mai baiwa ta ya gane ta, wataƙila kuma ba zai gane ba, amma ko bai gane ba kuma wataƙila wasu kuma sun gane. Kuma shi abin nan ko ga kan mai wado, ai shi mai wa'azi in dai gaskiya yake gai, wata rana shi ma sai ya wado kan inda laifin shi yake.
Sosai. Sai dai
Sai dai shi ma ya ce to Allah dai ba mu ikon gyara can cikin zuciya. Ka sani bai yana can yana gai kware kuwa haka ne. To matsalarsa shine na daga cikin matsalarsa ta biyu shine da'awa akan tauhidi. Jama'a, manzo Allah bai ba komai muhimmanci ba kamar tauhidi. Manzo Allah bai ba komai muhimmanci ba cikin da'awar shi kamar tauhidi. Babu abin da ke da muhimmanci cikin tauhidi, babu shi. Sallah ma ba ta da muhimmanci irin tauhidi, saboda sai in tauhidin ne ya zamna sannan ita sallah amma damu da ita a maka hisabi akan tauhidi. Tauhidi tsayawa ga Allah, da yarda da Allah, da dogaro ga Allah, da neman komai wajen Allah, da bauta ma Allah shi shi kadai. To su galibi ba su cika damuwa da wannan ba. Kuma suna ganin cewa in ana magana akan shi wasu suna samun bacin rai, don haka a bar shi. Cewa suke yi ma kai, ni wani littafin su da na karanta cewa suka yi duk abin da aka tar da ma mutane wasu suna yi ko da ba daidai ba ne, ka a yi magana akan shi, saboda ai duk kowa fa ya san daidai, in ka gan shi yana yi da gangani, dan haka a yi magana akan wannan abin saboda sai ya jawo rikici. Suka ce yanzu misalin da suka ba da, sai suka ce yanzu kamar Musa in kana cin nama, in ta zo kusa da kai, in ka jewa mata tsoka, to nan take tsayawa kusa da kai ta ci, saboda kai kan bata, ta san na halal ne. To amma in ba kai kan bata ba, ka aje nama ka ta yi can ka dawo, in ta zo tana ci, in ta hango ka to tserewa take, saboda ta san na sata ne ba na daidai ba ne ba take ci. To saboda haka sai ta doka. Ci to dabba ma ta san daidai, ta san abin da ke na halal, balle mutum. To duk wanda kaga yana yin laifi, wa ya wasan laifi da yake kenan, ƙyale shi, ba ma sai kai magana ba, bar shi da laifin shi, ƙyale shi. To dan Allah, magana wannan magana ta gaskiya ce jama'a? To hin in laifin ne yake yi kuma ya san laifin ne yake yi, ai Allah ta yi wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Mataka shi mu'minin ne shi, wata rana wannan wa'azin shi ke tono imanin, sai wa'azin ya ƙara zabarar da imanin, sai imanin ya taso, sai kaga bawan ya bar me, ya bar abu. Haka ne ko ba haka? Ai tunatarwa tana amfani. Duk mu'minan da suke zama ba su da masu musu wa'azi, wallahi imanin su zai zanke yin ƙasa, yana lalacewa.
Sosai.
Shi imani yanda wato shi wa'azi da tunatarwa yanda ka san icce ne da ban ruwa. Icce in ana mai ban ruwa kullum zai ci gaba da wato karuwa. To haka nan wa'azi yake da tunatarwa da karantarwa. Idan jama'a a taƙaice ba a yin da'awa sai bisa ga ilimi. In ba da kaji manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya, ka isar da sako na ko da aya guda ce.
Ana nihin ita wannan ayar in dai ka san ta sani ingantacce, to babu laifi sai ka tashi sai ka tunatar da mutane ita wannan ayar, kuma da ka zo ƙarshen ayar wannan wanda ka sani sai ka tsaya nan, ko ba haka ba ne? Sai ka tsaya nan. Dan haka dai ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Cikin wannan aya za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna barranta, ya kuɓuta, ba shi ba mushrikai, ya ce shi ba ya cikin su. Jama'a mun gane? Ba shi ba ya cikin su, kayan su ba su haɗuwa, ba tare suke ba. Dan haka kenan kowane musulmi wajibin ka ne kai ƙoƙari ka raba kaya da mushriki. In kana zaune kullum tare da mushriki, kuna rayuwa tare da mushrikai. Manzon Allah ya ce wa ma ana minal mushrikin, ni ba na cikin su. Allah ya sa mu gane. Aya ta gaba, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ban mu taba turowa ba kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ban mu taba turowa ba gabaninka wani manzo illa rijalan, sai mazaje. Kai tsaye wannan ayar jama'a tana nuna mu cewa Allah tabaraka wataala bai taba turo wani annabi ba sai namiji, kuma bai taba turo wani annabi ba sai cikin mutane, amma ba a taba turo annabi ba cikin aljannu. Cikin aljannu babu annabi ko guda. Annabawan da ake turo ma mutane su ne dai annabawan wa? Su ne dai annabawan aljannu. Dan haka ba taba turowa ba gabaninka wani annabi sai dai mu turo namiji. To wannan kuma kalmar tana kenan tana nuna mu abu uku. Na farko, mutum ake turowa. Na biyu, wato ba a turo mace, ba a taba turo ba annabi ya ba mace. Sannan na uku kuma cikin mutane ne ake turowa, ba cikin aljannu ba. Mun gane ko? To sai Allah ta'ala ya ce min ahlil qura, kuma yan birni. Kenan wannan gabar jama'a tana nuna mun Allah ta'ala bai taba turo wani annabi dan kauye. Da annabawa gaba ɗayan sa yan ina ne? Yan birni ne. Annabawa gaba ɗayan su wato yan birni ne. To kaga a nan wani za ya ce to kuma can Annabi Yaquba ai baban ai Yusuf ya ce waja abikum min albadaw, an kuma an zo kuma wato aka zo mani da ku kuma daga kauye. Ai kauyen ana nufin yan an kamanta ta da Misra. Ina ga koran nan mun yi wannan bayani. Muka ce saboda Misra ita ce gaba a lokacin wato a duniya. In an kamanta ta da Misra, to garin da yake zaune shi Annabi wato Yaqub alaihi salam kauye ne. Ko kai nan wurin yanzu misali garin da kake zaune kauye ne ya kamanta shi da wani gari. Yamai ma ya kamanta ta da wani gari kauye ne. Ai garuruwa da dama ma ya kamanta su da Yamai, ai Yamai kauye ce. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Dan haka kenan Allah subhanahu wataala bai taɓa turo wani annabi ba daga cikin annabawa sai ɗan birni shi ake turowa. To wai me yasa? Suka ce li kaunihim asfa uqulan, saboda mutanen birni wato sun fi tsabtatuwar hankali, wa aksaru hilman, kuma sun fi haƙuri. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce man ba da jafa, duk wanda ka gani dan ƙauye wato sai ka same shi yana da kaushin hali. Amma jama'a a nan ka san cikin ƙauye ma fa ana samun dan birni, kuma cikin birni ma ana samun dan ƙauye.
Sosai.
Haka ne?
Tabbas.
To kenan yanzu da muka ce wato da manzon Allah ya ce man ba da, duk wanda ya zama ba ƙauye ne shi to jafa sai ka same shi yana da kaushin hali. Dan abu kaɗan in ya tashi yin ukuba akan shi ba ya karama za ya yi. Abu kaɗan in ya tashi wato faɗa zai yi faɗa akan shi, zai wulakanci sosai. Dan abin da bai kai ya kawo ba to za a iya ta yin gaba ta tsawon shekaru har ma a bar mai ɗaya gado. Sannan kawai to da suna da wani na daga cikin ababen da wato ‘yan ƙauye kenan suka fi shahara da su, kamar yadda Allah ya faɗa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, wato mayahici da jahilci da kafirci da shirka da tsahi da canhi, duk wannan abubuwan sun fi yawa a ƙauye, da talauci da ƙazamta duk sun yi yawa a ƙauye. Wani malami dai ya ambata ababen da suka fi yawa a ƙauye ƙarƙashin wannan. A talauci ya fi yawa a ƙauye. A ba shi yasa duk wanda zai so ya nemi kuɗi ba sai ya tai birnin da ya garin su.
Mm.
Ko baya cewa kai bari in koma ƙauye saboda ƙauye ba su da yawa, ba su iya canya arzikin su, bari in koma can wajen su.
Gaskiya. Mm.
Ka wanda ke wannan tunanin? A sai dai ta inda ya fi garin su. Dan haka kenan Allah ta'ala ya ce sai 'yan birni ne ake turowa.
A taƙaice dai kenan ita aya kamar tana suka ƙauye. To gaskiya magana, wato hatta daga cikin wasu malaman tafsiri sun yi wannan tsokacin, suka ce in son samu ne ka yi ƙoƙarin kar ya zama to rayuwarka kullum kana ƙauye. Domin wannan zai sa na farko ka yi nesa da ilimi, a barka da nisa a ilimi. Sannan duk siffofin can da aka faɗa a same ka kai ma kana da su. Saboda gaskiya shi zama ƙauye kawai ƙaddara ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sanya rayuwar shi can yake, to shikenan kawai. Amma in san samu ne, ko da a ƙauyen kake zaune, a ce wato kana ɗan yawan shigowa birni, saboda ka samu wayewar kai, ka ƙara ilimin muka, ka ƙara jin darussan da ake da karatattukan da ake samu. Shi yasa ko lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a shar'anta wani abu, sai an daɗe ana aiki da shi ma yan ƙauye ba su sani ba. Azumin nan da aka farlanta shi, wasu suna ƙauyuka ba su sani ba. Shekarar da aka yi ta farko ba su ma yi ba. Me ya kawo haka nan? Saboda suna nesa. Sai Allah ta'ala ya ce afalam yasiru fil ardi, wai mutane ba za su zanki yin tafiya ba ne ba a ban kasa, fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, saboda su ga ƙarshen wa'anda suke gaban su yanda ƙarshen nasu ya kasance. Ma'ana yanzu gaban mu ba an yi Yahud, ba an yi Adawa ba, ba an yi Samudawa ba, ba an yi mutanen Annabi Lutu ba, ba an yi mutanen Annabi Nuhu ba, ba an yi mutanen Annabi Hud ba, ba an yi mutanen wato Annabi Musa ba, wato su Fir'auna, duk ba an yi su ba, suna gabaninmu. To in muna yawo a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala har kullun yana ta hamzarta mu, yana ta ƙara wato ba mu goyon baya akan cewa mu zanƙi yin tafiya a ban ƙasa, saboda tafiya a ban ƙasa tana sa kawai. Tafiya a ban ƙasa ilimi ce, tana sa ka samu wasu ilimin maka. Tafiya a ban ƙasa tana sa ka gano wasu ayoyin Allah. Dan cikin tafiyar da za ka yi, tana yiwuwa ma ka yi tafiya cikin ruwa, kaga ayoyin Allah cikin ruwa. Tana yiwuwa kai tafiya wasu ƙasashen da suke da wasu irin duwatsu masu faɗuwa suna zubar da ruwa saboda tsoron Allah, kamar yadda Allah ya gaya mu. Wasu duwatsun suna da zane-zane, ka je ka gano. Wasu duwatsun baƙaƙe ne, wasu duwatsun jajaye ne. Kaga wasu itace da irin yadda Allah ya yi su, kaga wani irin yanayi, ka gano irin duniyar da ka gano wani wurin da misali sai a yi wata 3 rana ba ta wada ba, wani wurin sai a yi wata 3 dare sahiya ba ta waye ba, ta a duniya. To duk wa'annan sai su kara maka imani. Sai ka gano kuma garin Samudawa inda aka hallaka su, har yanzu gidajen suna. Sai ka gano garin Adawa har yanzu suna nan gidajen. Sai ka gano garin kaza, garin wasu wani kaza, garin su wani kaza inda aka hallaka su har yanzu suna nan. Shi yasa Allah ke cewa ku yi tafiya, wai ba za ku yi tafiya a ban kasa ba ne ba. Duk wanda ke da hali jama'a, zama wuri guda kullum baka balaguro baka zuwa ko ina, a ce tun da aka yi ka kai baka ma taɓa barin Nijar ba, dole a samu ƙauyanci.
Gaskiya.
Billahi lazi. Duk kuma duk karatunka, duk bokonka, duk bokonka, dole a samu ƙauyanci tare da kai. Shi yasa ne wani abun babu mamaki na taɓa haɗuwa da shi. Na je wani banki daga cikin bankunan garin ga, bayan dawowa ta daga karatu daga Sudan, na je wani banki daga cikin bankunan garin ga. Akwai wani sako da nake da shi daga ƙasar Qatar. Sai na ce mashi wanda ke aiki bankin nan, na zo daidai bakin gishe, sai na ce mashi sako ne nake da shi daga Qatar, ya duba mani. Sai ya ce mini babu wannan ƙasai. Ka gani? Kai ba kai mamaki ba. Sai na ce mai to abin da nake so da kai, rubuta suna, rubuta kaza da kaza, rubuta. In ka rubuta cikin kwamfuta, in babu sai ka gaya mu. Ko da ya rubuta sai shiru ƙyale. A duba min saƙon da ke gare ni, ya domin ya bani baki alaikum shi ke na tsaye. Duk an yi tankiyo da karatu da wani da wani da kai mana. Shi yasa kawai wani lokaci mu kullum abin da muke faɗa, wannan ba shine wayewa ba. Yanzu samari da an ga wata ta taho mutabarrija, kai a sake, ta kama nan wurin, wato ta je abin nan an gyara mata kanta, an yi wane ne nan wurin, ga wasu matsacin kata ta kaga ibiri, kaga wayayya, waya ga ma sai an bincika. So da yawa wannan shine wayewa. Wasu suna nan cikin sutura kammalalle, amma wallahi ko kai sai da ka ko ba ka ba ne? Sun waye saboda sun je wasu wurare. In dai nan kake ina ya ne za a yi wai ka waye bayana a Nijar, ya ne za a yi? Billahi zai bai wannan magana ba bai kwanaki ma na ga wannan magana.
Saboda babu maganin nan Nijar, babu shi. Dole sai ka yi ƙauyenci wallahi. Da ka fita wallahi sai an gane ka. Ƙofa ce ma wani za ya zawa wai buɗe duk bokon shi, na rantse da Allah bai iya buɗe ta wata ƙasa, billahi lazi ba ya buɗe ta. Fanko wannan sai ya je ga kanshi saboda ba ya kunna shi. Duk bokon shi. Saboda aikin banza ne kawai wannan, kawai ne baka je kawai na baka wannan ba shine wayo, baka wayo. Bari in gaya muku wani aboki na da yake karatu a Misra. Akwai wata shekara sai aka haɗa wasu ministrori za su tafi a can su kai ziyara ƙasar Misra. Suna da abokan rakiya, ga ministrorin ga kuma abokan rakiya su wanda suka rake su. To su ministrori tunda suna da wasu galoli ga jikinsu dole ana gane su. Da aka je can wurin jami'an gwamnati suka zo da za su tarbe su da irin motocin gwamnati aka tarbe su, aka kai su masauki aka saukar da su. Yanzu da aka zo kafin a kai wato bayan sun aje kayansu sai aka zo cikin ɗakin taron da za a yin taro ɗin, sai aka zamnar da su ministrorin, sai aka koma kuma wajen a zaɓo waɗanda suke abokan tahiyar tasu kuma sai aka ɗauko ɗaliban da ke can ɗin, saboda su jami'an gwamnatin Misiran su sun yi tsammanin wa'an tunda ba gane ya suka yi ba, wa'annan ɗaliban da ke karatu can tunda su sun kalli kaya da siffa da wanda suka sa sutura kirki ta zamani, to su sun kalli sai suka ga kawai ɗaliban nan suke da kaya na zamani wanda suke da sutura kirki, sai suka ce ma wannan ɗaliban da su shiga. Su kuma ga wanda suka rako ministrorin ga daga nan Nijar sai suka ce musu su koma wasu, suka ce kasa shigo su. Shikenan, a yanzu ga ministrori tunda su suna da alamomi an sabkar da su sun zauna bisa kujeru, wa'anda suka rako su ga su can waje, ɗalibai da suka je tarbe na nan wanda dama 'yan Nijar ɗin ne amma suna can suna karatu, tunda kaya aka kalla wasu wasa suka sanya kaya na zamani na kirki, su kuma can sun sanya kayan da an daina yayin su tuntuni. Kenan sai aka kirawo su wannan ɗaliban, tunda su ba san ɗalibai ba ne, ba su ma san nan suke ba, tunda dai sun gan su tare, suka kira su suka zamna. Sai daga baya su ɗaliban suka ce a'a, suka je suka ce musu mu wannan muke ba mu ne ke tare da wa'anga mutanen mu, wa'ancan su ke tare da su. Sai aka ce a to ku tashi, ku tashi, to ku koma. Sai sannan sai aka ce ina suke su wa'ancan nan? Duk suna can waje tsaye. Saboda me? Alamar da suka gani gare su kawai ta gidazanci da gidawa da kayan da suke saye da su. Suka ce musu to ku shigo, da aka shigo da su aka zaunar da su. Daga baya bayan an gama taron sun gama kwanakin da suke yi a ƙasar Misira, sai su wannan ɗaliban da ke karatun a can sai suka ce musu abin da ke akwai ku zo mu gwada muku, mu kai ku inda ake sayar da kaya na kirki. Suka yi ta yawo da su cikin gari, a gwada musu wuri kaza, a kai su wuri kaza, a kai su wuri, suka musu wankin ƙwaƙwalwa bayan su dawo gida. Amma kun zo kuna ta wani abin da kuna ta wani duru, kana ta wani kankame a gaban za ka kuma baka san kun bai baka yi wani abu nan. Na bata maka kanka lokaci kawai gaban za ka. Wallahi tallahi wayewa daban, shi kuma duk wannan kabe kaban shi kuma daban daban.
Ƙwarai.
Kai inda duniya ta kai yanzu, wata 'yan Nijar ɗin wajen kin zo kina ta wannan abin ke abin da wata za ta iya yi ko a waya ko a kwamfuta, ke kin san ma me za ke yi a ciki? Babu. Nisan ba ƙarami ba ne ba, billahi lazi. Nisan da aka yi mana wallahi tallahi ba ƙarami ba ne. Kawai mu dai mu zauna inda muke. Kuma mu fatan Allah ya ba mu ci gaba.
Amin.
Allah shi kyauta. Dan haka kenan afalam yasiru fil ard, wai mutane ba za su dinga yin tafiya ba ne ba a ban kasa, in san samu ne a ce kana yawan balaguro. Allah ne yake cewa wai ba za ku dinga yin tafiya saboda tafiyar nan tana da amfani, shi yasa Allah ke ta maimaita ta. Wurare da dama Allah ke ba da umarni a yi tafiya, in dai kana da hali ka zanki yin tafiya. Kawai wani lokaci ka shirya kawai. Ka je ƙasa kaza, daga can ka wuce ƙasa kaza, daga can ka wuce ƙasa kaza, daga can ka wuce ƙasa kaza. Kai da kanka in ka dawo, na rantse da Allah da ya halicce ni, tunaninka game da duniya sai ya sauya. Haka ne ko ba haka ba? Amma kana zaune garin ku, baka san ko can baka sani ba. Ba dole dan abu kaɗan masa ya ta rikici da kai saboda kana da kublalle ƙwaƙwalwa, san komai ba. Ha Allah ya ce fa yanzuru dan su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen wa'anda suka wuce gabanin sai kasance. Allah ya ce wala darul akhirati khair. To jama'a fa ku sani gidan lahira fa yahi duniya, ba a gama su. Ma'ana duk wanda ya samu ƙarshe mai kyau ya zama aljanna, ba a gama shi da wanda Ba a gama shi wato da wanda ke duniya. Duk jin daɗin ɗan duniya, duk duniyancin ɗan duniya, wala darul akhirati khair, gidan lahira yahi duniya. Wa ya tsaya gama shi da duniya? Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalci wannan bayanin da ake muku ba? To yanzu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce khairul lil ladina taqaw, shi yafi alheri ga masu tsoron Allah. In dai kana daga cikin masu tsoron Allah, lahira ka tai lahira yahi ma zaman duniya. Shi ake so ka gane. In dai kana daga cikin masu tsoron Allah, kana kiyayewa, barin duniya ka tai lahira yahi ma zaman duniya. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Ha, sai ya ce mi? Ya gani, Allah ta'ala sai ya ce hatta idza stai'asar rusulu, annabawa an yi ta turo su sun yi tashan wahala. Kai, hatta idza stai'asar rusulu, har sai da annabawan nan suka hidda tsammanin amma yi imani, saboda mutanen sun kangare. Wa zannu annahum qad kudhibu, har ma annabawan suka kai suka fara tsammanin kawai su an karyata su shikenan. Allah zai ce ja'ahum nasruna, yanzu bayan haka nan kai kawai sai nasarar mu sai ta zo musu. Kenan abin nufin jama'a, wato ita harkar duniya ba dole ba ne ba tun daga farko da ka kama kawai komai kaga ya tafi daidai. Tana yiwa sai an jijjiga ka, sai an jijjiga ka, sai an jijjiga ka, kamar yadda Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Tana yiwa ɗan kasuwa ne kai, ka fara kasuwanci, an gwada ma wani business ka fara, kana yi, kana yi, kaga kawai jarin yana ta yin baya, yana ta yin baya, wataƙila ma sai ya ƙare ka dawo baka da komai. To wannan ba shi ke nuna ba za ka yin arziki ba. Sake nemo wani jarin kuma ka ƙara komawa, kai ta bugawa. In kuma wannan harkar ba ta barta, sai ka sake wata harka kuma ka kama wata kuma daban, sai ka ga sai ka kai labari. Dama ita rayuwa duniya ba ta ragaye ba ce, sai an tashi tsaye. To haka annabawan nan sai da abu ya kai ya kai suna tunanin ma kai wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ba dan sun yi da tsammani ba, amma fa sun sha wahala. Dan haka a nan Allah ta'ala ya ce wa zannu annahum qad kuzibu, amma sun kai ga tsammanin cewa an karyata su. Allah ya ce ja'ahum nasruna, sai nasarar mu ta zo. Fanujjiya man nasha, sai muka tsere da wato wanda muka ga dama, ma'ana waɗanda suka yi imani sai muka tseratar da su. Wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, mu kuma Allah ta'ala ya ce idan kamun mu ya zo ba wanda ya isa ya maida shi daga mutane mujrimai. In dai muka riga muka taho da kamun mu, ba wanda ya isa wato ya maida wannan kamun. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haqiqa haqiqa ya kasance cikin kissoshin da muke ba ku na mutane daban-daban a Alƙur'ani to akwai wa'azi. Ba haka kawai ba ne ba. Duk kissar da muka ba ku ita so muke ku lura da haka to rayuwa wata ke. Haka abin yake. Ibra li ulil albab, amma sai ga masu hankali. Sai ga masu hankali. Allah ya ce ma kana hadithan yuftara, ba wai zance ba ne ba wanda aka kirkire shi kawai kuma ake faɗa shi haka nan. A'a, lamari ne wanda haka rayuwar za ta ci gaba da tahiya, ko gobe aka yi haka nan haka za a gani. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai wato kissar Qur'ani ko kuma alqur'anin baki ɗaya shi yana gaskata duk littattafan da suka riga shi ne gaban shi. Wa tafsila kulli shay, kuma yana yin bayani ne dalla dalla na kowane abu. Wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma shi alqur'ani wato rahama ne liqaumi yu'minun, ga mutane waɗanda suke wato mu'minai, har ma da wanda ba mu'minan ba, alqur'ani shiriya ne gare su kuma rahama ne gare su. Inda Allah ta'ala ya ce hudan, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون. Kaga can ma ya ce hudan lil muttaqin ko? To kazo shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin nas.
للناس.
Hudan lin nas, shiriya ne ga mutane duka, ba wai sai mu'mine ba kawai. To jama'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mu ƙarshen wannan sura, suratu Yusuf. Haka muka ga farkon ta, kuma yau Allah tabaraka wa ta'ala ya samu ga ƙarshen ta lafiya. Abinda muke so, kamar yadda na faɗa ran nan, Ya zamanto wannan sura ta haskaka mama rayuwa. Ka samu wasu darussa wanda suke ko gobe wani abu ya faru, zaka tuna wannan karatun, ka tuno da cewa kenan kaza in ya faru kaza ne. Dan ka cikin kissar Yusuf da kaza ya faru sai ya kai kaza. Babban shigon abu wato shine ka kiyaye bakin ciki da hasada da kyamar ci gaban wasu, domin abin gare ka yake dawowa. Sai ya zamanto su wancan mutanen nan dole sai ci gaban su ma ya ƙara haɓaka, kai kuma kana nan inda kake, sai an dawo suna taimaka ma. Amma ai Allah bai hana ka ba da ka gani ima ga wani, kai ma ka koma gefe ka ce ya Allah, ni ma ka bani irin tawana, amma ya Allah ka tsare mai tashi, Allah ka lalata kayan shi, Allah ka sa mai albarka cikin nashi, ni ma Allah ina sha'awar ni ma ka sami irin wannan abu. Ba laifi ba, kai ta addu'a. Allah ma abucin falala ne, ya baka, ya ba wancan, ya ba kowa, ba wani abu ne ba a wajen shi. Daga koma kana so nake wai uban kowa ya rasa, ka san saboda tsaba hasada shi haka ne. Ko ba ka ba ne ba? Akwai masu wannan ba, akwai masu baka hasada irin wannan ta masiba. Wani ko gidansu ne ma ke da irin wannan mai arzikin, wai ke son ce so ke kowa ya rasa. Kaga a madadin ka bari wani wata rana ko ragon suna ya gagare ka ya sai ma, ko ba haka ba ne? Ka ce kowa ya rasa. Allah ya kyauta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu abin da makaranta baki da albarka tun daga farkon wannan sura zuwa ƙarshen ta. Akwai wasu sauran tambayoyi ne? To karanta ta saboda ya zama ban bar wani bashi ba. Me ya tambayar?
Assalamu alaikum, ya ce da gaske ne malam, azumi yana ƙona tsokar haram?
Yana ne?
Yana ƙona tsoka ta haram.
Wai kaji, wai da gaske ne wai azumi yana ƙone tsoka ta haram, kamar mutumin da ke cin haram yana cin kayan mutane har ya yi tsoka, ya yi nama, ya yi taiba, ya yi tumbi. To wai azumi da an zo cikin watan azumi kawai shi azumi sai ya ta ƙone wannan tsokar da ya ci haram ta yi girma. Wallahi wallahi azumi bai ƙone ta, wuta dai ke ƙone ta. Mu annabi cewa ya jahannama ita ke toye ta. Yawwa.
Assalamu alaikum. Hello?
Mu kaga ba haka muka san karatun ba.
Ana ta kira tun ɗazu.
Kullu lahmin nabata min al-haram fannaru aula bihi.
Eh, wani abu.
Haka manzo Allah ya ce, mu kaje da muka san karatu. Duk tsokar da ta toho da haram aka ci, ita wannan tsokar ta toho, to wuta ce ke daidai da ita, in ji manzo Allah, wuta ita ce za ta toye ta.
Oh.
To kai kuma mu ji kai inda hadisin kai shi. Ba wannan zance, wannan zancen naka babu shi. Ba azumi ke toye ta ba, kashi jahannama ke toye ta. Kawai aiki ya tashi. Allah ya kyauta.
Oh.
Dan haka jama'a muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala shi kara sanya mu albarka, ya kara sanya mu rayuwar mu albarka. Ya Allah ka kare mu sutura, Allah ka kare rufa mu asiri. Kamar yadda muka ce yau ne ranar rufe wannan karatu namu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kai rayuwar mu baɗi, kuma mu ga mun sake dawowa cikin irin wannan kwanaki masu albarka, kuma mu sake ɗaukan wani wato wani waje ko kuma wata sura wadda za mu yi tafsirin ta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita mu, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Kuma muna roƙon ka ya Ubangiji ka sa mana daga cikin waɗanda suka ci riba waɗannan kwanaki masu albarka da kuma sauran kwanakin da suka rage, ka datar da mu ya Allah da samun daren Lailatul Qadri. Duk abin da za ka kaddara mu bayan ka cikin wannan daren ya Allah na alkhairi, Allah ka ba mu kaso mai tsoka. Duk abin da za ka kaddara mu bayan ka ya Allah na wata kaddara wadda take mummuna mara daɗi, ya Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu. Ya Ubangiji muna roƙon ka Allah ka kare yalwata arzikin mu, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da fatara, Allah ka raba mu da kakanikai, Allah ka kare rufe asirin mu, Allah ka raba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta ci, Allah ka ƙara ba mu kariya da kariyarka, Allah ka tsare wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka tsare wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka ƙara kawo mu ci gaba da arziki mai yawa mai albarka mai dorewa. Ya Ubangiji kai mun maganin masu ƙiyayya da wannan ƙasa, ya Allah kai mun maganin yan ta'adda, Allah kai mun maganin abokan gaba da wanda kullum neman sharri suke ga wannan ƙasa ta mu, ko a wata ƙasa suke ko ma nan cike cikin wannan ƙasar tamu, Allah kakka ba su nasara, ya Allah kakka ba su nasara akan bayanka ya Allah, Allah kakka ba su nasara akan bayanka ya Allah. Ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka ɗora mu akan su, Allah ka ba mu nasara akan su, Allah ka sa sai dai su ga ana yi, Allah ka sa ka ba mu ci gaba ya Allah, sai dai wato su zauna da damuwa da bakin ciki a cikin zukatansu, ko kuma in masu shiriwa ne Allah ya shirye da su. Muna roƙonka ya Ubangiji, akwai bayan Allah waɗanda suke suna bara addu'o'i jama'a, akwai masu buƙatar aure, Akwai mata ma wanda suke wato su ma suna buƙatar wato auren. Sannan kuma akwai bayan Allah wanda suke suna cikin damuwa wato ta rayuwa. Dukkanin wayannan duka baki ɗaya, da wanda suke buƙatar aikin yi, da wanda suke son su samu abin da za su aza sana'o'i, da wanda suke buƙata dai ko ma wace irin buƙata ce, muna roƙonka ya Allah, da wannan azumi namu muke tawassuli. Ya Allah, muna kamun kafa gare ka da wannan azumi namu da kuma sifofinka da sunayenka ya Allah. Kai kace mu zanki roƙonka da su, kuma kace mu dogara gare ka. Allah, muna roƙonka da wannan ababe duka baki ɗaya. Ya Allah, ka biya wayannan buƙatoci. Allah, ka biya wayannan buƙatoci. Ya Allah, ka sa mu ta ganin buɗi a cikin rayuwarmu bayan wannan wata na Ramadan. Ya Allah, ka sa addu'o'inmu duk sun karɓu ya Ubangiji Allah. Allah, ka sa muna cikin wato ƴantattu ƴan aljanna. Ya Ubangiji, kai muke roƙo, Allah ka ƙara ma wato rayuwar mu albarka, kuma Allah ka ƙara mu lafiya. Duk wata lalura wadda muke ta fama da ita a cikin wato rayuwar mu ta rashin lafiya ko kuma ta matsalolin wato aljannu ko wani abu, Allah kai duka yi mun maganin wa'annan matsalolin baki ɗaya. Ya Allah, kai mun maganin su baki ɗaya. Allah ka ƙara tsare mu imanin mu da shirye mu. Allah ka shirya mu ƴaƴan mu. Allah ka shirya mu ƴaƴan mu. Allah ka shirya mu ƴaƴan mu. Allah ka shirya mana matan mu. Allah ka shirya mana matan mu. Allah ka shirya mu zuri'a baki ɗaya. Ya Ubangiji, kai muke roƙo, marasa lafiya wanda suke kwakwance ko a gidaje ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da gafara. Mu kuma Allah ka cika mu da imani. Allah ka tsare mu shirye mu. Allah ka tsare mu imanin mu. Allah ka ƙara shirye mu da samarin mu da ƴan matan mu. Allah ka ƙara shirye da al'umma musulmai duka baki ɗaya. Ƙasashe na musulmai baki ɗayan su da waɗanda suke yaƙi da ƙasashen arna, Allah ka ba musulman nasara. Allah ka ba mu ƴan uwan musulmai nasara. Allah ka ƙara ɗaukar musulunci da musulmai. Allah ka ƙara kaskantar da kafirci da kafirai. Allah, duk waɗanda ba su son musulmai suna ƙoƙarin sai sun rushe addinin musulunci, sai sun kawo musulmai tangarɗa, Allah ka yi ƙasa da su. Allah ka yi ƙasa da su, ka mai da su baya. Allah ka ƙara ɗaukaka waliyanka ya Allah, mutanenka waɗanda suke kiranka, waɗanda suke mai da gaba gaba, ya Allah, suna yin sallah, ya Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukaka su ya Ubangiji Allah. Allah ka shiga cikin lamarin mu, Allah ka kabar mu da kamunan mu ya Allah, muna da rauni ba mai iyawa ya Allah. Allah, kowa nan da irin buƙatar shi Allah, gaba ɗayan mu mabukata ne wajenka. Ya Allah, gaba ɗayan mu mabukata ne wajenka. Allah, kai ne mawadaci. Ya Allah, kai ne mawadaci. Ya Allah, kai ne mawadaci. Ya Allah, saboda jin kanka da tausayinka da rahmaka cikin wadatar nan taka, ya Allah ka wadata mu duka baki ɗaya. Allah ka ba kowa buƙatar shi ya Allah. Allah ka ba kowa buƙatar shi ya Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
آمين.